Yasa wasu application ɗin ba sa goguwa a cikin waya? Musamman muna yawan yin amfani da waya, amma dai za mu ga wasu application ɗin ba sa goguwa. In ka goge su ba su gogu ba. Abu ɗaya zaka yi musu shine kai disable ɗin su, wato ka dakatar da wa'innan application ɗin a cikin wayarka, amma dai ba za su taɓa goguwa ba. To me yake jawo wannan abu? Wannan application ɗin da kake gani ba za su gogu ba, to wannan application ɗin sun zo ne tuntuni daga kamfanonin da suke wayar, ko kuma kamfanonin da suke da wani haƙƙin mallaka, ko kuma kamfanonin da suke wayar suka saka wannan application ɗin domin wannan application ɗin su kasance domin suna tallata wasu abubuwa nasu, domin kuma wannan application ɗin su kula wajen saka ka dole ka bi wasu dokokin akan wayar da yake amfani da ita, ko kuma domin samun wasu bayanai akai. Musamman wannan application ɗin mai suna Google Play Service. Google Play Service ya haɗa da dukkanin wani aiki na Play Store. Idan kana so kai updating na application ɗinka na Play Store, zaka iya zuwa Play Store Service. Sai a cikin wannan application ɗin zaka iya dukkanin wani updating da ya danganci software na wayarka, komai da komai zaka iya a cikinsa. Da kuma irin application irin su YouTube haka, da kuma irin su browser ta Chrome haka da dai sauransu, dukkanin su za gani ba a deleting ɗinsu, ba a goge su, kai tsaye suna kan waya. Sai kuma irin kamfanonin kamar irin su Samsung haka, za gani suna da Samsung Cloud, ko kuma Infinix za ga suna da Infinix Cloud haka, wanda dukkanin su ba sa sauka daga kan waya, sai dole doliya sai dai ka bar su akan wayar, ko kuma kai disable ɗin su, ko kuma kana amfani da su kai amfani da su kamar irin su domin tabbatar da bin dokar waya, shi yasa aka saka Play Store, wanda wannan Play Store baka iya goge sa. Duk da cewa akwai wayoyi da dama da suke zuwa daga China wanda za ka gani babu Play Store akan su, sai an ji an yi downloading na Play Store sannan a ɗora musu, sannan kuma ya aiki akan wa'annan wayoyin. Haka ma Apple App Store za gani dole ne zai kasance da App Store akan su, kuma sannan ba za ka iya goge wannan App Store din ba. Kuma dole ne da mun application ya shigo ka dole ne sai ka amfani da App Store. Domin kowane application za ka yi amfani da shi, to dole za ka yi amfani da App Store wajen yin downloading din wannan application. Domin ba zai yi a tura maka application ba, musamman iPhone, ba zai yi a tura maka application ba ko sannan wani application din ya install akan wayarka, ko kuma ka je ka ɗauko wani external haka APK haka, ka je ka ɗauko shi ka yi amfani da shi a wannan hanyar. Wayoyi da dama da suke iya saka irin application haka inda za su iya bibiyar ko kuma inda za su iya control na wasu datas ɗinka. Akwai application ɗin da idan ka sake ka goge su, kamar irin system UL ɗin nan, idan ka riga ka goge wa'innan application ko ka riga ka je ka goge su, don wasu ba sa fitowa a fannin application, suna fitowa a fannin kamar irin hidden file ne haka, wanda idan ka goge su to wai kamar za ta iya ɗaukewa ta daina yin amfani a wannan lokacin. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan irin hidden application wanda aka hidden ɗin sakan wayar kawai wanda ba za ka iya goge su ba, sai dai ka dakatar da su. Wasu ma idan ka dakatar da su za ka iya ba wayar ka matsala, kuma za ka iya rasa wasu abubuwa na kan wayar ka. Kar ku manta dan uwa ku follow ɗin mu, kuma sannan ku subscribe. Kar ku manta, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode. Amma a cikin wannan sabuwar shekara da muka yanzu akwai abubuwa da dama da muka tanadar muku da ya shafi. Amma a cikin wannan sabuwar shekara da muka yanzu akwai abubuwa da dama da muka tanadar muku da ya shafi.